Sojojin Isra'ila huɗu sun gamu da ajalinsu a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Shugaban Koriya ta Kudu ya tattauna da na Amurka kan batun kuɗin fito. Firaministan Indiya ya kai ziyara zuwa yankin Kashmir da ake samun saɓani tsakanin ƙasashen Indiya da Pakistan. Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya bayyana a wannan Juma'a cewa sojojin ƙasarsa huɗu a yankin zirin Gaza na Falasɗinu sun rasa rayukansu tare da 'yan jarida da suke aiko da rahotannin abin da ke faruwa. Firaministan ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan sojojin da suka rasa rayukansu a yankin na Gaza. Wannan na zuwa lokacin da rahotanni daga hukumomin lafiya na yankin zirin Gaza na Falasɗinin ke cewa mutane 16 sun mutu sakamakon hare-hare ta sama na dakarun Isra'ila. Sabon shugaba Lee Jae-myung na ƙasar Koriya ta Kudu ya tattauna ta wayar tarho tare da shugaba Donald Trump na Amurka, inda shugabannin biyu suka amince da aiki tare domin tunkarar matakin Amurka na ƙaƙaba kuɗin fito kan kayayyakin da ake shigarwa zuwa ƙasar. Yanzu haka, bisa manufa, kayayyakin da ake shigarwa ƙasar Amurka daga Koriya ta Kudu ya dace a biya kuɗin fito na kaso 25 cikin 100, amma an jingina aiki da wannan tsari na wani lokaci. Amurka ta ƙara lokaci domin ganin an ƙulla sabuwar yarjejeniyar kasuwanci tsakaninta da sauran ƙasashen duniya. Ita dai Koriya ta Kudu ta shafe wata da watanni cikin ruɗanin siyasa kafin zaɓen sabon shugaba Lee Jae-myung a wannan makon da muke ciki. Firaminista Mark Carney na ƙasar Canada a wannan Juma'a ya tattauna da Firaminista Li Qiang na ƙasar China kan hanyoyin da ƙasashen biyu za su inganta dangantakarsu wadda ta yi tsami cikin shekarun da suka gabata. Carney ya shaida wa manema labarai cewa ƙasarsa ta Canada ta ɗauki matakan tattaunawa da kuma inganta dangantaka da China, sai dai bai ce komai ba kan batun kare haƙƙin ɗan adam a China da ke cikin abubuwan da suka haifar da saɓani a baya. Shi ma Firaminista Narendra Modi na ƙasar Indiya ya bayyana cewa yana shirin ganawa da takwaransa na Kanadan Mark Carney lokacin taron gaggan ƙasashe masu arzikin masana'antu na ƙungiyar G7 wanda aka gayyaci jagoran na Indiya. Ita da Indiya ba ta cikin ƙasashen, amma Firaminista Carney na Kanada mai masaukin baƙi ya gayyaci takwaransa na Indiya lokacin da shugabannin biyu suka tattauna ta wayar tarho da hanyoyin da za su inganta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Firaminista Narendra Modi na ƙasar Indiya ya kai ziyarar farko yankin Kashmir inda ake samun saɓani tsakanin ƙasashen na Indiya da Pakistan, inda ya buɗe layin dogo mai tasiri. Modi ya ce za a kashe maƙudan kuɗi wajen ayyuka a yankin da ya yi ƙaurin suna kan tashe-tashen hankula tsakanin Indiya da Pakistan, saboda kowace ƙasa ta mallaki wani ɓangare na yankin. Firaministan ya ce wannan layin dogo zai inganta harkokin rayuwa a yankin. Ana samun wannan rikici tsakanin ƙasashen na India da Pakistan tun shekarar 1947 lokacin da Turawan mulkin mallaka na Birtaniya suka raba ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier a wannan Juma'a ya girmama ɗan ƙasar Thomas Mann, wanda lokacin rayuwarsa ya samu lamban yabo na Nobel, wanda ya cika shekaru 150 da haihuwa. Shi dai Thomas Mann ya samu lamban yabon na Nobel kan rubutun adabi bisa tsarin demokuraɗiyya, abin da shugaban na Jamus ya ce yana da matuƙar tasiri a wannan lokaci. Ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross ko Red ko Croix ta bayyana rufe ofisoshinta na jamhuriyar Nijar da ke yankin yammacin Afirka tare da fitar da ma'aikatanta 'yan ƙasashen ƙetare daga ƙasar. Haka na zuwa watanni 4 bayan hukumomin ƙasar ta sun buƙaci ƙungiyar ta fice daga cikin ƙasar. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani ta zargi ƙungiyar ta Red Cross da ganawa da 'yan tawaye, abin da ya fusata hukumomin ɗaukar matakin korar ƙungiyar daga ƙasar. Tuni ƙungiyar dai ta musanta duk zargin da gwamnatin ta yi mata.
Yanzu haka ƙungiyar tana taimakon kimanin mutane miliyan 2 kan harkokin agaji a ƙasar. Shekaru 2 da suka gabata sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW.
An gaishe ka Suleiman Babayo da ka fassara ka kuma karanto mana waɗannan labarai a cikin shirinmu na yamma.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda jami'an tsaro a Morocco suka yi dirar mikiya kan waɗanda suka bijirewa umarnin sarkin ƙasar na hana yin yankan layya saboda ƙarancin dabbobi. Sannan za a ji yadda hukumomi da ƙungiyoyin duniya ke ci gaba da ɗaga murya kan neman sakin ɗan gwagwarmaya Ala Abdul Fattah da gwamnatin ƙasar Masar ta garkame a kurkuku. Muna kuma tafa da shirin darasin rayuwa da lafiya jari, sannan kuma za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana kan rahotannin da za mu gabatar muku. To amma bar mu fara da bukukuwan babbar sallah. Tun bayan ƙirƙiro da sabbin masarautun gargajiya a jihar Adamawa da ke Najeriya, a wannan Juma'a masarautun sun gudanar da hawa a karon farko albarkacin babbar sallah. Sai dai tuni wannan hawa ya sake bankaɗo cece kuce kan yadda sannu a hankali siyasa ke kutse tare da yin barazana ga kimar masarautu masu daraja a Najeriya. Wakilinmu da ke Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ya duba mana armashin bikin ko akasinsa a sabbin masarautun da ma tsohuwar masarautar jihar mai babbar daraja, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Alamar fara bikin babbar sallah kenan a fadar Lamidon Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha. Giftawar manyan riguna ake gani a ciki da wajen fada. Wannan shine sallar layya na farko tun bayan takaddamar kirkiro sabbin masarautu a wasu sassan jihar. Hakimai da sauran sarakunan gargajiya na zuwa fadar Lamido don gudanar da bukukuwar sallah, abin da wasu ke gani kamar an ɗan samu koma baya. Farfesa Abba Tahir shine mai maganar yawun masarautar Fombina.
Duka dai wannan yana da alaƙa da surkulle da shugabannin siyasa suke su shiga harkan masarautu wanda bai dace ba, babu kuma bin ka'ida. In an bi ka'ida ai babu matsala. Zamani na sauyawa ai.
Sarkin Fufore Alhaji Sani Ahmadu Ribado na cikin sabbin sarakuna da gwamnati ta musanta ake zargin siyasa a naɗa shi, sai dai masarautar na sallah ba sarki sakamakon tafiya Saudiya a matsayin Amirul Hajj na jiha. Sai dai hakimin Ibango Alhaji Abubakar Jika da ke zama a madadin shi na cewa
Sanin kowa ne babban sallah ibada ne babba a musulunci. Ina addu'a Allah ya samu sauke wannan nauyi kuma ya karɓi ibadarmu wanda kakanmu Annabi Ibrahim ya fara yi. Jama'a, kuna sane da cewa shugabanmu Emir na Fufore Alhaji Muhammadu Sani Ahmadu Ribadu, Allah ya yi masa Amirul Hajj na Adamawa State bana, kuma yanzu da muke bayani na yau suna gudanar da aikin ibada.
Tun bayan da gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya gabatar da kudurin samar da sabbin masarautun gargajiya a 2024 da nufin ci gaba, masana na shakkun rage kimar masarautu masu daraja, kamar yadda masharhanci Malam Ahmad Rufa'i Mustapha ya bayyana.
Kirkiran su sabbin masarautun kamar wata hanya ce da ake ba ma jama'a ko in ce al'umma dama ta yadda shugabanci zai zo kusa da su. Amma dai hakan yana ɗan kawo matsaloli ta fannin siyasa, zamantakewa, tarihin al'umma. A duk da ana iya kafa sabbin masarautun domin a inganta wakilci da kuma ci gaban yankuna, sai dai hakan gaskiya yana iya shafar ƙarfin iko, yana iya shafar mutunci, yana kuma iya shafar tarihin su tsoffin masarautun.
Duk da fargaban sake farfadowar mayaƙan Boko Haram a wasu yankunan jihar Adamawa da ke iyaka da Borno, jami'an tsaro sun tabbatar da bukukuwan sun gudana lami lafiya a kusan dukkanin masarautun jihar. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatarwa DW.
A nan jihar Adamawa an yi bukukuwan sallah a cikin ƙananan hukumomi 21 da muke da su, an gama shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Wannan kuma ya biyo bayan namijin ƙoƙari wanda rundunar 'yan sandan ta zana, inda kuma muka samu haɗin kai masu ruwa da tsaki, hatta masu faɗakarwa kamar 'yan jarida, inda mutane suka yi biyayya da irin dokoki da muka cimfiɗa, suka yi Amanna da shi, sannan suka yi biyayya. Allah cikin ikonsa an gama. Har ila yau kuma dama mun riga mun yi shi ne kafin sallah da kuma ranar sallah da kuma bayan sallah.
Kilisa ko wasan dawakai na ƙarawa shagulgular sallah armashi. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu nufi birnin Damagaram da ke zama mahaifar Firaministan Jamhuriyar Nijar don jin yadda aka gudanar da idin babbar sallah da kuma irin saƙonni da addu'o'in da aka isar a game da yanayin tsaro da kuma kwanciyar hankali a faɗin ƙasar. Ga dai wakilinmu da ke yankin na Damagaram, Larwana Malam Hami, da wannan rahoto.
Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya nuna mu wajen Allah ya kai mu.
Babban ladanin babban limamin Damagaram kenan daga masarauta mai wukar yanka da mai alfarma Alhaji Abubakar Sanda Umar ke jagoranci sarkin musulmi. A dab da shan wukar da ragon liman ya yi bayan kammala sallah raka'a biyu a filin idi da ke Nasarawa Idi. Da hakan ke ba da dama ga musulmin da Allah ya hore ma abin yanka ya yanka tasalayyar. Kamar yadda aka saba duk shekara a irin wannan rana da magabata ke isar da saƙon barka da sallah. A bana ma shekara ta yi gadon shekara. Da farko Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi tashi gaisuwar barka da sallar yana mai cewa.
Allah Ubangiji ya maimaita mu da lafiya da alheri. Allah mana maganin abin da muke jin tsoro.
A wannan rana dai ɗaukacin gwamman masallatan idinan da ke birnin na Damagaram sun yi cikar kwari, inda musulmi suka gudanar da ibada lokaci guda a ƙarƙashin halartar manyan baƙi 'yan asalin yankin daga ciki da wajen ƙasar, irin su Ali Muhammad Lamine Zeine, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, da ya nashi hawa idin a masallacin unguwar Yamma da ake kira masallacin Lawali Bala, da a ƙarshe ya yi barka da sallah yana mai cewa.
Muna Allah subhanahu ta'ala godiya da ya ba mu dama yau ranar babbar sallah, inda muka haɗu a nan masallaci na Alhaji Lawali Bala muka yi sallah tare. Muna farin ciki. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya maimaita mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasa.
Duk da an gudanar da sallar cikin yanayi na fama da rashin kuɗi a hannayen jama'a, musamman wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da kuma masu ƙaramin ƙarfi, hakan bai hana jama'a sallata ba. Ga kuma wasu daga cikin magidanta da saƙonsu na barka da sallah.
Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu, shugabanninmu Allah kare, Allah tsare ƙasarmu, Allah taimake mu duniya da lahira.
Za mu je gida mu yanka cikin ikon Allah, kuma muna ma dukkanin 'yan uwa Ubangiji Allah ya hore musu abin da za su samu su masu yanka.
Babban fatanmu da muke wannan ƙasar tamu, Ubangiji Allah ba ta zaman lahiya da haɗin kai. Allah ka mu sabon arziki. Kal mutane su riƙa rudi.
Al'umma haɗin kai muke so, mu tana buƙatar addu'a. A kama da addu'a, babu mace babu namiji.
Haka su ma dai manyan gobe da ke Allah Allah wajen ganin wannan rana, ba don komai ba sai don su ziyarci gidajen 'yan uwa da amanan arziki, sun bayyana nasu saƙonnin barka da sallar.
Allah maimaita mana, Allah sa mu gamu a gaban da layiya.
Allah maimaita muna, Allah mai da kowa gida layiya. Ina gaida mamata da babana.
Liman Malam Abubakar da ya jagoranci sallar Idi a masallacin Idin na Lawali Bala, ma'anar Idin ya bayyana ma al'umma tare da fatan zaman lafiya ga ƙasa da kuma 'yan ƙasa.
Ma'anar Idi dama sanya farin ciki a tsakanin juna, saboda haka muna nuna farin cikinmu da kuma nuna murna da kuma fata kyakkyawa ga dukkan wanda ya halarto wannan wurin da ma wanda Allah bai ba iko suka zo ba, duka muna wa kowa murna kuma muna taya juna addu'a da kuma kyakkyawan fata Allah maimaita mana kuma Allah gafarta dukkan marigayenmu. Ƙasar mu Allah ko lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran ƙasashe na musulmi da ma duniya baki ɗaya.
Za a dai kwashe kwanaki 2 nan gaba ana ci gaba da yanka da kuma shagulgullan sallar. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau dai kan batun babbar sallar ta bana, bari mu nufi yankin ƙasashen Larabawa don jin yadda aka gudanar da bukukuwan cikin yanayi na tashin hankali a zirin Gaza na Falasɗinu, yayin da a Morocco kuwa 'yan sanda suka yi dirar mikiya kan waɗanda suka bijirewa umarnin sarkin ƙasar na hana yin yankan layya saboda ƙarancin dabbobi. Ga dai cikakken rahoto daga wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa, Mahmudu Yaya Azare, daga birnin Alkahirar Masar.
Farawa daga haramin Makka mai alfarma, yadda mahajjata kimanin miliyan 1.700 a yau suke ƙara sauran manyan rukunan ayyukan ibadar aikin hajji. Limamin da ya jagoranci sallar Idi a haramin na Makka, Sheikh Yasir Addausari, Wanda bayan da ya tunatar da al'ummar musulman duniya kan mahimmancin sake tsarkake zuciya game da riko kamkam da tsoron Allah da ma haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi da taimakawa juna, ya ƙara da nuna mahimmancin yin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a 'yan kwanakin nan wajen riko da yawan ambatan Allah ba ƙaƙƙautawa.
كان عمر رضي الله عنه.
Ya ce Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana kabbara daga cikin rumfarsa da ke Muna har sai waɗanda ke cikin masallacin Kaba sun ji, kana su masu amsa mar, a yayin da su ma 'yan kasuwa a kasuwanni ke ta yin kabbarori ba ƙaƙƙautawa har sai rumfunan kasuwannin sun amsa.
حتى ترتج منا تكبيرا.
Limamin da ya karkare huɗubar tasa da roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Falasɗinawa bala'in kisan gillar da Isra'ila ke ci gaba da yi musu.
اللهم عليك بالصهاينة المحتلين المعتدين.
A yau bayan gama idin sallah, hararen Isra'ila sun kai ga halaka mutane 33 a faɗin zirin, lamarin da ya sanya mazauna zirin shagaltuwa da zaman makoki gami da sallar jana'iza ga 'yan uwansu da aka halaka.
لا نعرف عيد ولا نعرف سعيد ولا نعرف.
Ta ce wa yake ta batun bukukuwan sallah a nan, mu da a kullum muke zaman makoki? Hatta yaranmu da ke ta zumuɗin sallar, waɗanda kuma suke da saurin mantuwa, tsoron ƙarar jiragen yaƙin da ke shawagi akai-akai a zirin Gaza ya hana su ɗan rausayawa, domin a madadin su ga ana yanka musu ragunan layya suna murna, sai gani suke ana ta zaƙulo da 'yan uwansu da abokanansu daga cikin buraguzai. Haka muke zaune ba tufafin sallah a yaranmu, babu abinci.
لا كسوة أطفال، لا أكل للأطفال.
A can masallacin Al'aqsa na Falasɗinu da ke birnin Kudus kuwa, duk da gargaɗin da jami'an tsaron Isra'ila suka yi na hana matasa ƙasa da shekaru 35 halartar sallar idin, matasan mazansu da matansu sun yi ta maza sun ƙalubalanci wannan gargaɗin, yadda wasansu suka yi nasarar shiga masallacin aka yi sallah da su, a yayin da wanda suka yi rashin sa'a jami'an tsaron Isra'ila suka kame su. A ƙasar Labanan kuwa, mazauna kudancin birnin Beirut ne suka tashi da jin ƙararrakin fashe-fashe ba ƙaƙƙautawa sakamakon wasu harare da Isra'ila ta ce ta kai wasu masana'antun ƙera jirage marasa matuƙi da take zargin ƙungiyar Hezbollah da gudanar da su a ƙarƙashin ƙasa. A yayin da a ƙasar Siriya kuwa, kasuwar birnin Aleppo da ita ce babbar kasuwar dabbobi ta ƙasar ta yi cikar kwari da masu sayan ragunan sallah.
ارتفعت العقوبات عن سوريا ونزل سعر الدولار.
Ya ce ɗage takunkumin da aka yi wa ƙasar mu ta Siriya ya jawo raguwar farashi da faɗuwar dala. A ƙasar Maroko kuwa, jami'an tsaro ne suka yi diran mikiya kan mutanen da suka yi taurin kai suka nemi yanka ragunan su na layya, duk kuwa da dokar da sarkin ƙasar ya rattaba hannu da ke haramta ko jingina yin sallar layya a bana, da nufin kaucewa ci da gumin talakawa da miyagun 'yan kasuwa ya ce suna yi a irin waɗannan lokutan. Ko da yake masarautar ta samar da wasu shaguna na musamman a faɗin ƙasar da ke sayar da nama da farashi mai rahusa don ba wa 'yan ƙasar damar tauna nama a ranar bukukuwan ta sallar layyar. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To da wannan rahoto ne kuma za mu rufe babin babbar sallah, sai dai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda ake ci gaba da gudanar da shagulgulan a wasu sassa na duniya. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta mayar da martani akan sabon matakin haramcin shiga Amurka da shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar. Matakin da ya bayyana hana baiwa 'yan wasu ƙasashen nahiyar Afirka takardar izinin shiga Amurkar, wato biza. To ko mecece illar wannan mataki ga ƙasashen na Afirka, musamman ma ta fannin ilimi da kuma diplomasiya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta harzuka akan wannan mataki da ƙasar Amurkan ta ɗauka akan ƙasashe guda bakwai na Afirka, inda ta sanya masu haramci na ɗaukacin nau'in duk wata tafiya ba tare da keɓancewa ba na shiga ƙasar ta Amurka. Matakin da yake na ba sani ba sabo kuma bagatatan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar, wanda ci gaba ne akan irin waɗannan abubuwa da ya yi tun daga lokacin kama mulkinsa. Farfesa Gali Sadiq masanin diflomasiyya na ƙasa da ƙasa ne da ke jami'ar Abuja.
Idan kai la'akari akan waɗannan ƙasashe, za ka ga cewa ƙasashe ne da Dukkansu babu inda ake zama lafiya. Sannan kuma za ka ga cewa akasarin matasa na wannan ƙasa suna ainihin hijira, su bi ta ainihin Sahara su shiga wannan teku na Mediterranean, su ce za su shiga ƙasashen Turai don neman aiki. To shi a ganin shi idan ya yi haka.